Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na uku. Ajiyar zuciya ta sauke, ta tsugunna ta ɗauki handbag ɗinta da ke gefenta. Ta zuge zip ɗin jakarta, ta cire wrappers ɗin kuɗi 'yan dubu-dubu guda biyu, 200,000 kenan, ta miƙa masa. Ga sadakinka nan, burina bai wuce in buɗe ido in ga gawar Zainul Abidin ba. Duk da kowa ya sanar min da cewa mutuwarsa tana da wahala. To tunda ba zai mutu ba, ya dawwama a kwance har ƙarshen rayuwarsa. Tana gama magana ta juya ta yi hanyar fita abinta. Kuɗin da ta miƙa masa yake bi da kallo, zuciyarsa cike da fargaba. Ya Zainul, ka ga fa yamma ta yi, kuma mun yi karatu, gobe insha Allahu zan ƙara maka a inda na tsaya. Yanzu zan yi shirin tafiya gida, sai idan Allah ya kai mu gobe ko. Canza fuskar sa yayi nan da nan ganin tana shirin tafiya gida ta bar shi. Kusan duk lokacin da Ummati za ta tafi gida, to nan da nan fuskarsa takan nuna damuwa a ƙwayar idonsa. Tana shirin ɗaukar jakarta ta waigo ta dubi inda yake kwance, miyau na gudu a bakinsa. Suka haɗa ido, ta ga kamar hawaye a maƙale a ramin idanuwansa. Tausayinsa ne ya lulluɓe ta, ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta janyo kujerar gaban gadonsa ta zauna daf da shi. Tana ƙara kallonsa cikin tausayawa. Ya Zainul, kar dai ka ce min abin da nake gani a ƙwayar idonka hawaye ne na tafiya da zan yi in barka. Ko da na tafi akwai masu kula da kai ya Zainul, kuma gobe zan zo, ka ji? Ta ƙarashe magana idanuwanta cike da ƙwalla saboda tausayinsa. Ga mamakinta sai ya shiga girgiza kansa alamar bai yarda ba. Numfashi ta sauke, ta san za a yi haka, musamman yadda suka wuni ita da shi ba tare da ciwonsa ya motsa ba. Ta san idan har za ta tafi sai sun yi dirama, ga shi kuwa. Ganin ya kafe ta da ido ya sa ta ɓoye ƙwallar da ke malala a idanuwanta. Kaga ka yi haƙuri ya Zainul, ba zai yiwu in kwana a wajenka ba ka ji, amma ina mai tabbatar maka da insha Allahu da kaina zan tashe ka a bacci gobe. Sai dai ka tashi ka ganni, na yi maka alƙawari, ka ji ya Zainul? Ka yarda? Gyaɗa mata kai yayi yana murmushi, ita ma murmushin ta maida masa, ta miƙe ta ɗauki jakarta, ta bi hanyar ƙofa, ya bi ta da kallo har ta ɓace, sannan ya rufe idanuwansa shi kaɗai a ɗaki, don fadawan da ke kula da shi wani lokaci sukan fice su bar shi daga shi sai Ummati. Me ya hana ki bacci har wannan lokacin, Rumana? Mai martaba ya jefo mata wannan tambayar yana ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Yana sanye da 'yar shara irin ta sarakai. Ya nemi gefen gadonta ya zauna. Ki duba ki gani, yanzu kusan ƙarfe 12:30 na dare. Har yanzu baki bacci ba, ko akwai wani abun ne? Fuskarta babu walwala ta ɗago idanuwanta ta dube sa a raunane, sannan ta maida kanta ƙasa ta duƙar. Haka kawai na rasa samun sukuni cikin daren nan. Tunanin yaron nan Zainul ya hana ni sukuni, ina so in gansa, in ga halin da yake ciki yanzu. Murmushi yayi irin na manya, ya rungumo ta jikinsa yana shafa kanta a hankali. Haba Rumana, zuwa yanzu ya kamata ki saba da rashin lafiyarsa tunda ya ɗauki shekaru yana wannan ciwon, kusan tun bayan haihuwarsa. Ni kam ban ga sabon abu ba a wajen ciwon ɗan naki. Kwantar da kanta ta ƙara yi a ƙirjinsa tana sauke numfashi. Mu je ki ga ɗan naki, kina so? Da sauri ta ɗaga masa kai alamar eh. Girgiza kansa yana murmushi. Rumana ba ta girma, duk da ta girma ta haifi yara, amma kullum jinta take kamar ƙaramar yarinya. Haka ya sa ta a gaba suka nufi sashin Yarima Zainul. Riƙe suke su biyu da Zainul, dukkansu bacci ne a idanuwansu, amma babu damar yi saboda yadda Zainul Abidin ya ɓata jikinsa gabaki ɗaya da amai da ya yi, wanda su kansu ba su san dalilin aman nasa ba. Su kansu sun gaji da shi. Suna shiga ɗakin fadawan suka zube a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ganin halin da Zainul ke ciki ya sa ta saurin ƙarasawa ta riƙo sa jikinta ta shiga share masa jiki da kanta da ɗan ƙaramin tawul ɗin da ke wajen. Mai martaba yana tsaye yana kallon yadda take rungume da Zainul Abidin, ko ƙazantar jikinsa ba ta ji. Kallonta sosai Zainul Abidin yake yana girgiza kansa alamar ta yi shiru. Ta ƙara rungumo sa tana sanya kuka. Yau ta kasance Juma'a, yau ne mahaifiyar mai martaba da ahalin gidan sarki suke zuwa fadar sarki kawo gaisuwa. Don haka duk ranar Juma'a zaka ga cikin gidan tamkar ana wani sha'ani. Zazzaune suke a babban falon gidan, kowa ya hallara ana ta ciye-ciye. Yatsuna fuska ta yi kaɗan, ni kam bana jin zan shiga duba Zainul yau. Ko za ku je, ni ɓoyewa zan yi don ban jin zan iya kai kaina ganin wannan ƙazantar da ke cikin wannan ɗakin. Ta ƙarasa magana haɗi da yatsuna fuska. Kai Warisat, kada ki manta ya Zainul fa ɗan uwanki ne, bai kamata ki ƙyamace shi ba, ki duba halin da yake ciki. Ɗan tsaki tayi tana duban ta cike da tsiwa. Ban san iya yi Zahira, za ki fara ko? Kin ji na ce dama ba ɗan uwana ba ne, kawai dai bani da ra'ayin zuwa duba sa ne. Ta kau da kanta gefe. Taɓe bakinta Zahira ta yi, ke dai kika sani, mu mu je mu duba shi.
Idan ke ba za ki je ba kuma ya Zainul a tsaftace yake, masu kula da shi suna iya bakin ƙoƙarinsu. Sannan Ummati ma tana tare da shi, ai 'yar sarkin dawaki. Kwaɗayi ne kawai yasa take maƙale a gidan sarauta da son a sani. Wani dogon tsaki Fiya ta yi daga gefe, duk hirar da cousins ɗin nata suke yi a kunnenta. Tsananin takaicin kalaman Warisa ne yasa ta bar falon don ji take kamar ta shaƙe ta. Karatun Alƙur'ani take yi da muryarta mai daɗin saurare. Ya kafe ta da idanuwa da alamar yana jin daɗin yadda take karatun. Shigowar su tawagar su yasa ta zumbur ta miƙe tsaye, jikinta na rawa ta zube a ƙasa tana kwasar gaisuwa wajen dattijuwar matar da aka shigo da ita, wadda ta kasance kakar Zainul Abidin ta wajen uba. Wani irin kallon ƙyama da wulaƙanci Warisat da Zahira suke bin Ummati da shi, wanda ya sa ta kasa tsayuwa a wajen ta yi hanyar fita. Gefe ta nema ta rakuɓe, zuciyarta babu daɗi. Kwata-kwata ba ta jin daɗin yadda Warisat take yi mata, duk lokacin da za su haɗu sai ta bi ta da wannan kallon na wulaƙanci da ƙyama. Amma haka nan take jurewa. Hajiya ce ke kallon Zainul Abidin, wanda shi ma idon nasa a kanta yake, kallo ɗaya za ka yi mishi tausayinsa ya kama ka. Duba da yanayin nasa, amma hakan bai hana shi murmushi ba, duk da murmushin ba fita sosai yake yi ba. Ita ma murmushin ta maida masa, ta kai hannu ta shafa sumar kansa. Ikon Allah sai kallo. Sannu Zainul Abidin. Allah ya kawo ƙarshen wannan rashin lafiyar taka ya baka lafiya magajin baba. Jinjina mata kai yayi, amin Hajiya. Kaka yadda yayi maganar bakinsa na furzar da miyau sai ya baka tausayi. Jin daɗin maganar tasa ya sa kakarsa sakin ƙayataccen murmushi tana shafa sumar kansa. Ɗaya bayan ɗaya suke ƙarasawa suka kusa da shi suna duba jikin nasa, yayin da manyan mata guda uku sai mahaifinsa mata da iyalansu su ma suna duba shi cike da tausayawa. Hajiya ce ta dubi Warisat da Zahira da ke gefe suna yatsuna fuska. Ko kun fi ƙarfin ku zo ku duba jikin yayin naku ne kuka rakuɓe gefe ɗaya? Tura baki Zahira ta yi, sanin halin kakarsu ba ta ɗaukar raini yasa ita ta ƙaraso gaban gadon tana magana tana yatsuna fuska ta gaida shi, banda Warisat da ko kallon gefen da suke bata yi ba, ta maida kanta gefe. A fusace mahaifiyarta ta dube ta. Me kike nufi ne Warisat? Ke kin fi ƙarfin a ce ki yi abu ki yi ko? Hajiya bata isa ta ce ki yi abu ki yi ba kenan. To ƙaryarki yarinya, kafin in buɗe idanuwa na ki zo ki cika umarninta kafin in tattaka ki. Murmushin takaici Gimbiya Rumana ta yi tana ƙarewa Warisat kallo. Sannan ta dubi mahaifiyarta ta ce, Hajiya Kubra, ki bi ta a hankali, yarinya ce. Da ƙyar Warisat ta tako gaban gadon tana harare-harare. Ta tsaya tana wani bin shi da mugun kallo. Ta kau da kai ta yi masa ya jiki sama-sama. Ta juya tana wani irin taku. Kallo ɗaya Zainul ya bi ta da shi ya rufe idanuwansa gam. Sun ɗauki lokaci a sashin na Zainul sannan suka fito a waje suka yi karo da Ummati tsugunne. Allah sarki yarinyar kirki. Allah ya miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya. Yadda kike ƙoƙari da Zainul kin ji? Cewar Hajiya kakar Zainul. Murmushi Ummati ta yi ta sadda kanta ƙasa. Taɓe baki Warisat ta yi, kwaɗayi ne kawai irin na yaran talakawa shi yasa ta manne. Kowa ya ji abin da ta ce amma suka basar suka yi gaba. Ummati ta bi bayansu da kallo. Ta daɗe tsugunne sannan ta miƙe jiki a sanye ta yi hanyar shiga wajen Zainul. Ban ji daɗin abin da kika yi ba Warisa. Wannan abin da kika yi kika nuna ƙyamar ɗan uwanki a cikin mutane. Kin sai da mutuncinki ne a idon kowa. Kina tunanin iyayensa za su ji daɗin abin da kika yi? Ko ko mai martaba idan ya ji labari zai ji daɗin abin da kika yi wa Warisa? Turo baki ta yi ba tare da ta ce komai ba. Yadda uwar ke zazzaga mata masifa tamkar za ta dake ta. Haba momi, ni fa ba ƙyamarsa nake yi ba. Ubanki kike yi ba ƙyamarsa ba. Ina ganin take-taken ki. Ke ma baki fi ƙarfin Allah ya maida ki haka yadda kika gan shi ba. Wannan yaron da kike gani ya fi ki gata a wajen kowa a dangi. Dan Allah dai ya yi shi haka ne. Da haka ki bi a hankali, sha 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 kawai. Tana gama faɗin haka ta wuce ta bar ta nan zaune tana ture-turen baki. Wata baiwa ce hannunta ɗauke da tire ta zo wucewa ta ƙaramin falo. Ta ɗan durƙusa ta gaida Warisa wadda ke zaune ƙafar ta ɗaya kan ɗaya har ta wuce ta kira sunanta a wulaƙance. Ke Sadiya, zo nan. Da sauri ta zube a gabanta. Ina za ki je da wannan tire ɗin? Ummati ce ta ce a dafo Yarima Zainul hanta ruwa-ruwa ko zai iya ci shine na dafo mishi. Je ki, shine amsar da ta bata a taƙaice. Ta miƙe jiki na rawa. Lallai yarinyar nan wato har muƙaminta ya kai ta sa bayi su yi bayi abu su yi. Ita wace ce, waye ubanta in ba sarkin dawaki ba? Samun gurin nata har yayi yawa.
A ce tana ba wa ma'aikatan gidan sarki izini su yi abu su yi, wadda ita kanta bata wuce a aike ta ta je ba, tunda ubanta shi kansa bai wuce a aike shi ba. Ta yi tsaki a fili, ta janyo jakarta ta rataya, ta ɗauki gyalenta ta yi waje. Ummati, ina matuƙar jin daɗin karatun nan da kike min sosai, wa ya koya miki? Ya yi maganar a hankali duk da maganar ba fita take yi sosai ba. A makaranta aka koya min Yaya Zainul, shine ni kuma nake koya maka saboda ina so ka iya karatu da rubutu. Ɗan murmushi ya yi kaɗan, miyau ya zubo daga bakinsa. Ta sa ɗan tawul ɗin da take goge masa ta share masa. Ta yaya zan yi karatu da rubutu bayan ga halin da na tsinci kaina a ciki? Ta buɗe baki za ta yi magana aka turo ƙofar aka shigo haɗi da sallama. Ganin wadda ta shigo ya sa ta sauri zubewa a ƙasa. Gimbiya Bilkisu ce, mahaifiyar Zainul Abidin. Sanye da tsadaddan leshi ja da baƙi, ta yane jikinta da lafaya, hannunta sanye da kambu na ruwan gold da zobba na zinare zagaye da yatsunta. Fuskan nan tata ma ɗauke da kyau da kwarjini irin na sarauta. Kamar kullum haka ta ƙaraso gaban tankamemen gadon ta Zainul Abidin ke kwance, ita kaɗai ta shigo babu 'yan rakiya masu take mata baya. Barka da yamma ranki ya daɗe, shine gaisuwar da Ummati ta yi mata. Dafa kanta ta yi tana shafawa ba tare da ta ce komai ba. Ta juya ga ɗan nata da tunda ta shigo hankalinsa ya koma ga mahaifiyarsa. Yau shigowar ta huɗu kenan wajensa. Duk da suna zama sashi ɗaya tana iya jiyo motsin sa, amma hakan bai hana ta zagayowa lokaci-lokaci. Yarima na, ya jikin naka? Da sauƙi ko? Me ke damun ka yanzu? Lokaci ɗaya ta watso masa waɗannan tambayoyin. Girgiza kansa yayi, babu abin da ke damuna Ammi. Ya bata amsa a hankali harshensa na harɗewa. Yadda yake maganar kaɗai sai da ya sa ƙwalla ta ciko a idanun Gimbiya Bilkisu. Amma gudun kada ya fahimci wani abu ya sa ta dannewa ta yi murmushi, ta juyo ga littafin da ke gefe, ta kai hannunta ta ɗauka tana dubawa. Murmushi kawai take yi tana duba littafin, ta ɗan juyo kaɗan ta dubi Ummati da ke tsugunne a gefe. Ummati, karatu kike koya wa yayan naki ne? Eh, ranki ya daɗe. Masha Allahu, hakan na da kyau. Bata sake cewa komai ba. Ta daɗe zaune tare da su kafin ƙanwar Zainul Afnan ta shigo da gudunta, ta faɗa jikin mahaifiyarsa tana zuba mata surutu suka fice tare. Tunda Ummati ta zo gida yau take jin jikinta wani iri, haka ta yi sallar magariba ta zo ta zauna gefen mahaifiyarta. Ganin yanayin da Ummati ke ciki ya sa Inna ta fahimci akwai wani abu. Ummati, lafiyanki kuwa? Tunda kika dawo yau na ganki tsukuku kamar wani abu ya faru. Girgiza kai ta yi, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta dubi Inna ta ce, Inna, haka kawai bana jin daɗin raina. Tunda na baro ya Zainul yana ɗan shakkuwa kaɗan yadda yake yi idan ciwonsa zai tashi. Shi yasa duk nake jin tamkar wani abu zai faru da shi. Shafa kanta ta yi. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same shi insha Allah. Ba komai ba ne zuciyata ke ayyana masa kuma ya faru, kin ji? Gyaɗa kanta kawai Ummati ta yi gaban ba don hankalinta ya kwanta ba. Haka cikin dare idanuwanta a bushe ta kasa rantsawa sai fargaba take yi. Jijjiga kawai jikinsa yake yi yana wata irin shaƙuwa. Da ƙyar take sauka ƙirjinsa, harshensa ya ƙara fitowa waje sai wani irin gurnani yake tamkar zai mutu. Yi sauri Yusha'u ka ɗibo min ruwa mu bashi, dubi yadda yake yi tamkar ransa zai fita. A rikice bafadan ya yi magana yana riƙe da shi. Kai, wannan yaro yana fama da lalura wallahi, ni ban san ya za mu yi da shi ba. Wallahi idan ya fara wannan abun Ummati ce kaɗai take iyawa da shi. Ita kaɗai ta san abin da take yi mishi. Haka ma ya juya ya fice a ɗakin ya nufi falo, sai gashi da gorar ruwan suwan wata ya shigo. Duk yadda suka yi su bashi ruwa ya ƙi amsa saboda yadda jikinsa ke yi, harshensa ya cika bakinsa, duk sun firgice, gashi dare ne. Haka suka yanke shawarar zuwa su ƙwanƙwasa ɗakin bayi su tashi ɗaya daga ciki sanar da sanarwa Gimbiya Bilkisu abin da ke faruwa. Ko da aka sanar mata a rikice ta fito sanye da hijabi. Ganin Zainul Abidin kwance warwas tamkar Gawa ya ƙara ruɗa ta tana faɗin, "Ɗauke sa mu je asibiti, bari in